Cryptocurrency. Eh, ana mining. Har jarirai ma yanzu naga sun fara mining. An ɗora kafar yaro yana ta daddannawa, an fara mining. To da aka ji yanzu fa gana nan da professor yake, hankalin matasa yana kan mining. Professor, baka taɓo wa matasa inda suke so ba. A yanzu mining ake. Yanzu crypto menene? Currency ake. Da ɗayan wanne ne sunansa? Ga su 2,000. Wani matashi ya zo ce ma, ai malam, kaɗan ka taɓa, kamfanin nukan nan na cryptocurrency ɗin nan sun fi 2,000. Ice yanzu malam, hankalin matasa ya koma nan, nan gaba duk sai an rufe jami'o'i, duk sai an rufe majalisosi, duk sai an rufe kasuwanni. In dai har matasa ta fara fashe musu, to za a sha mamaki. Ni kai na akwai wanda ya ce, malam, in ta fashe jirgin sama zan sai maka. Wannan jami'ar da wannan yake cewa ba mu da jami'a, ya ce zan maka jami'a 20 a Najeriya. Ka bari kai dai kai addu'a malam ta fashe. Na tashi ne ta addu'a, Allah ka sa ta fashe, Allah ka sa ta fashe. Ya ce ɗaliban nan naka duk na gaban kaɗin na ma zuwa makaranta, kowa na ɗauki nauyin karatunsa shekara 10. Na ce Allah ka sa ta fashe. Saboda haka yanzu matashi in ba hanyar fashewa kai masa magana ba, babu magana. Akwai wanda ya haɗa waya kusan 10, yana yi da hannuwa, yana yi da ƙafa. Eh, yana yi da hannuwa, yana yin da ƙafa. So ake a kai wannan point ɗin, point ɗin ta fashe ta koma kuɗi, kuɗin su bunƙasa, a samu biliyoyin dala, ana kwance a ɗaki ana danna waya. Saboda haka yanzu ka ce mutum ya tafi gona, ka ce mutum ya tafi rana, ya tafi kasuwa, mining kawai ake yanzu. Eh, wannan abin yanzu ya riga ɗauki hankalin matasa. In ma mun yi magana su ce, malam, ba ku gane ba ne, ai malam, baka fahimta ba ne, ka daina magana akan abin da baka gane ba malam, wannan abin ba za ka gane ba, ba za ka fahimta ba malam. Eh, a ƙara bincike malam. Na ce to Allah, na daina magana to insha Allah. Yanzu addu'a zan yi, Allah ya sa ta fashe. Tunda kuma alƙawura, na daina magana yanzu, Allah ya sa ta fashe. Ba wani bayani da zaka wa matasa yanzu da ya wuce yanzu kai musu magana akan mining. Yasa da na zo na ga duk wasu kansu a ƙasa, na nace anya waɗannan muna nan muna lacca, su suna can suna tattara point da za a samu kuɗi. Saboda haka yanzu masu yi mana girki ma yanzu za mu shiga ga in dai mining ɗin nan ta fashe, nan gaba girki ma dai ka tashi ka yi da kanka. To jami'a ma sai a buɗe ɓangaren mining ɗin a karama kalla. Professor, kai baka ta dannawa, domin za ka jira ɗalibai sun wuce ka. Kuma kwanan nan an ce ta ɗan fashe ɗin, wasu sun samu 200,000, 300,000, 500,000. An ce wannan ɗan somin taɓi ne. Akwai wanda ya ce min shi nasa zai kai kusan dala 100,000 kusan ko shida, abinda muka buga ya fi wajen miliyan kusan ɗari nawa. Shi abin da zai samu kenan. Don haka wannan ba wani wa'azi da karantawa da zaka masa cewa ya taho jami'a ya zo ya digiri shekara 4, ana bin sa ana masa lissafi. Wannan magana yanzu ta kusan karewa. Wannan abu yanzu shine yanzu latest abin da ake magana a kansa a duniya kan maganar tattalin arziki. Shine yanzu duk duniya ta koma kan wannan. In ka shiga intanet, ka shiga jaridu, ka shiga ɓangarorin matasa, hankalinsu duka ya koma kan wannan abu. So da haka ya kamata a ce jami'o'i su tsaya, maimakon mu tsaya muna ta cewa ba su daidai ba ko sun ɓata lokaci. Na ji wani matashi yana ba da amsa, ya ce ai ba abin da ba hatsari, jirgin sama ai yana faɗowa, mota tana hatsari, jirgi yana nutsewa, a jami'a ana faɗuwa. Mu ma mun fara ne da kaɗan kaɗan, wata rana jami'a gaba ɗaya za mu gina muku malam. Na ce Allah ya sa. To saboda haka wannan inganta hanyoyin da kuma tattaunawa, masana su shiga cikin wannan dabarun domin buɗewa matasa hanyoyi yadda za a zo ba a yi asara ba kuma a samu abin da ake buƙata. Tunda yanzu komai kai magana sai a ce kuɗi, kuɗi. Ko karatun jami'an ma sai a ce wani fanni ne aka fi samun kuɗi, wanne ne aka fi samun kuɗi, wanne ne ake yin kuɗi, ina za a samu kuɗi, ya za a tara kuɗi, ya za a yi da kuɗi. To wannan harkar kuɗi, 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 kuɗi ɗin ta riga ta mamaye zukatan mutane. Yasa za mu ga addinin Musulunci ya fito da wasu hanyoyi guda bakwai da jama'ar da suke da kuɗi za su taimaka marasa kuɗi domin a rage raɗaɗin talauci. Abu na farko shine zakka. Kun ga zakka? Wallahi da za a fitar da zakka yadda Allah ya ce, za a rage kaso.